North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. TV na Sunna na kira jama'a ta North East mu duka da mu gane juna don mu so junan mu shine ɗaukaka. Shi ɗan adam ya zarce yanki ko ƙabila, don haka addini ma san baiwa in ɗan adam ya harzuka. Kenan zama lau lafiya ya fi zama a wajen daka. Turmin sarautar hargitsi garin tsiya ɗai zai daka. Jama'ar musulmi har Kiristoci larura an saka na zaman mu tare a North East da cikin ƙasar Najeriya. Duka sai mu rungumi ɗan adam tushe guda ba wariya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar Arewa maso gabas yankin cikin Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, tashar nan da a kullum muke wa kirari da take Sunna leƙa gidan kowa. Idan Allah ya sa kai ma mai kallo da sauraro yau mun leƙo gidanka, to muna daɗa maka tunatarwa da cewa mun leƙo ne cikin shirin nan wanda hukumar nan ta kula da bunƙasa yankin Arewa maso gabas, wato North East Development Commission, ta ɗauki nauyin kawo muku. Kacokam shirin wanda yake da manufa dangane da abin da ya shafi zaman lafiya a wannan yanki namu da ma ƙasarmu baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, idan kuna tafe tare da mu cikin wannan shiri, al'adar shirin takan ɗauko ne cikin zakakuran malamai wanda Allah ya azurta wannan yanki da ma wannan ƙasa tamu da su, domin su zo su tofa albarkacin bakinsu dangane da abin da ya shafi zaman lafiya, ma'ananta, yadda za ta samu da yadda za ta ɗore. A wasu shiri da suka gabata mun gabatar da wasu malamai, kamar yadda yau ma cikin ikon Allah mun sami karɓan baƙuncin wani malami wanda ake kira da suna Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe. Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe ba baƙo ba ne a wannan tasha ɗin. Na tabbata mai bibiyan wannan tasha zai gan shi a cikin wasu shirye-shirye na daban. To yau shi ma ya zo ya tofa mana nasa albarkacin bakin. Shi dokta dai malami ne a jami'ar jihar Bauchi da ke garin Gaɗau, sannan kuma babban limami ne a masallacin Umar ibn Abdulaziz wanda yake bayan gidan gwamnatin jihar Bauchi. Kana kuma wato alaramma ne, gwani ne, kai akan ce gangaramma, domin abin da zai ba da mai kallo da sauraro mamaki, wannan malami bayan gashi ɗan zamani kuma gardi ne, domin wannan malamin ya rubuta ƙur'ani na kansa ya rataye. Allah ya sa, Allah sanya albarka kuma ya karɓa mana. Masu kallo da sauraro, kar in cike ku da surutu, bari in juya kai tsaye don in marabci shigowan shi wannan malami namu, Malam Dr. Usman Ibrahim Suleiman. Muna maka maraba da shigowa ɗakinmu na watsa shirye-shirye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah ya saka maka da alkhairi kuma ya yafe maka wuce iyaka da kai akai.
To Allah ya saka mana gaba ɗaya. Akwai wuce iyaka a haka?
Wuce iyaka.
To dokta, idan ka ɗan bibiyi gabatarwa da na yi, na faɗi waɗanda suka ɗauki nauyi, na faɗi makasudin shirin.
Na'am.
Na san ba sai an maka dogon bayani ba, kai ɗan wannan yanki ne na arewa maso gabas. Dukkan abin da ake wa yankin fata kana daga cikin masu yi, don Allah nan ya zaman ka.
Insha Allah.
To, kacokan muna magana ne akan abin da ya shafi zaman lafiya, samuwarsa, abin da ke kawo shi da ɗorewarsa. To kafin mu yi nisa malam, a naka gwargwadon fahimta da ta'arifi, in an ce zaman lafiya, wani irin fasara za ka ba shi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka, a cikin wannan shiri mai albarka, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na sa da shi kawai can.
Zaman lafiya, duk lokacin da Bahaushe ya ce zaman lafiya, kalma ce wadda take sananniya a harshen Hausa. Bahaushe har kirari yake yi wa zaman lafiya.
To.
Ya ce zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki.
To, lallai fa wasu ma malamai da suka gabace ka sun faɗi wannan.
Yawwa, wato ka zauna lafiya ya fi ka zama ɗan sarki, saboda in ka zama ɗan sarki ba ka zauna lafiya ba, sarautar ma ba za ta yiwu ba.
Subhanallah.
Shi yasa a kusan idan an ce zaman lafiya, wato shine nutsuwa
Na'am malam. Na'am.
da za ta ba wa mutane dama su gudanar da dukkan mu'amalolinsu na yau da kullum.
Na'am.
Wannan mu'amala ta yau da kullum ta shafi addini ne ko ta shafi ɗan neman abin da za a sa a baka.
Haka ne.
To duk kwanciyar hankali da nutsuwan da za ta ba mutane wannan damar su yi walwalarsu ba fargaba, sun samu aminci daga tsoro, to shi ake cewa zaman lafiya.
Haka. Na'am. Na'am.
Lokacin da mutum zai yi addininsa, baya tunanin wani zai kawo masa hari. Lokacin da mutum zai fita kasuwarsa ya je yi hidimominsa na neman abinci, baya tunanin wani zai tare shi.
Haka ne.
Lokacin da mutum ma'aikaci zai tafi ofis ɗinsa, baya tunanin wani zai tare shi a hanya ko zai kai masa hari lokacin da yake cikin ofis. Haka wanda yake ibada zai tafi masallaci ko mai zuwa coci. To wannan shi ake cewa zaman lafiya. In an same shi to an samu zaman lafiya.
Na'am.
In aka rasa shi to babu zaman lafiya cikin al'umma.
Kishiyarsa shine rashin zaman lafiya.
Kishiyarsa shine rashin zaman lafiya.
Na'am.
Zaman lafiyar nan za mu ga cewa saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama mana shi, don mu gane cewa amfaninsa a cikin al'umma. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake goranta wa Qurayshawa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ayoyin da ya saukar, da ya ce falyabudu rabba hadhal bait alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf.
Na'am. Na'am. Na'am.
Su bauta wa ubangijin wannan ɗakin, ɗakin Ka'aba kenan. Wane ne wannan ubangijin? Kamar ka ce ba a san shi ba, ko kuma ba su hararo shi ba, ko kuma da yake suna haɗa Allah da wani, sai a kaɗaita musu shi don su gane cewa wane ne wannan Ubangiji.
Haka.
Alladhi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawfin, kuma ya amintar da su, ma'ana yasa suka zauna lafiya, wanda hada suna cikin halin tsoro.
Na'am. Na'am. Haka.
Haka ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a lokacin da yake magana mutanen Makka da Allah Maɗaukaki ba su aminci.
Na'am malam.
Ya ba su aminci, ya sanya haramin aminan, amintacce, mutumin da ya shiga baya cikin tsoro.
Na'am.
Allah Maɗaukaki yana gaya mana Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi wannan.
Haka.
Rabbi ij'al hadha balada aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir.
Na'am. Na'am.
Kaga Allah Maɗaukaki ka sanya wannan wuri ya zama amintacce. Shi yasa Allah Maɗaukaki kuma ya ce to lalle amintacce ne, man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga ciki ya samu aminci.
Na'am.
To kaga wannan duk yana nuna mana cewa Allah Maɗaukaki ya gwada mana ne wato muhimmancin zaman lafiyar da komi ba zai yiwu ba sai an same shi.
Na'am. Na'am. Yanzu malam ma iya ce al'umman da ta rasa wannan, akwai wasu abubuwa na ci gaba da za a bata a baya?
Ai al'ummar da ta rasa zaman lafiya ta kowane ɓangare an bata baya.
Na'am. Subhanallah.
Idan a ɓangaren addini ne, dole an bata baya.
Haka ne.
Ba rashin zaman lafiyan ne Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho daga Madina ya zo Makka da nufin zai yi umra, amma aka hana shi shiga ba.
Sallallahu alaihi Kaga ba a yi addinin ba.
Kaga bai addinin ba. Manzon Allah da jama'arsa sun taho za su zo. Sun zo abin nan za su yi Makka su je, amma abu bai yiwu ba. Saboda babu zaman lafiya a wannan lokacin.
Haka ne.
Dole haka Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Hudaybiyan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya juya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Haka.
Aka ba shi sai wata shekara in an samu me? An samu zaman lafiya.
Ƙwarai.
An daidaitu yanzu, an samu zaman lafiya tsakanin juna, an yi sulhu, to wata shekara ka zo ka yi.
Haka ne.
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya zo yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga shi kansa addini za a bar ku a baya in ba ku samu zaman lafiya ba.
Haka ne.
Sallah wannan in babu zaman lafiya, ta ina zaka je ka yi ta a masallaci?
Wallahi ko jam'i ba za a je ba.
Me ba zai yiwu ba. Mai zuwa coci in bai samu zaman lafiya ba, ta ina zai je yi?
Babu.
Ba zai yiwu ba.
Haka ne.
Dan kasuwa, komi da ka sani za a bar ku a baya ne in dai ba a samu zaman lafiya ba.
Haka ne. Kenan yanzu kaman a wannan zamani da yanayi namu, rashin zaman lafiyan nan zai iya kawo mana koma baya ta ɓangaren kasuwanci, karatu na zamani, karatu na addini da sauran wasu abubuwa.
Ƙwarai kuwa, ai ba kaɗan ba.
Makarantu a rurrufe.
Idan ƙwarai kuwa, in ba a samu zaman lafiya ba, ba ka ga wani lokaci idan aka samu matsaloli a wasu yankuna, rashin zaman lafiya, a rufe makarantu.
Haka ne wallahi.
Kaga ilimi ba zai yiwu ba. A rufe makarantun addini, a rufe makarantun zamani, kai kasuwanni ana rufe su.
Haka ne.
Kaga babu addini, babu neman abinci, ma'aikatu a rufe su.
Haka ne.
Kaga ta ko'ina za a samu koma baya saboda me? Saboda rashin zaman lafiya.
Haka ne. To Allah shi gafarta malam, nakan ji wasu malamai suna ce cikin abin da ke kawo wannan babban al'amari na zaman lafiya har ma akwai kowa ya samu abin yi. Matasa ne ko wane ne ya zama na ba zaune haka kawai ake ba. Yaya wannan magana tasu take?
A wannan magana ce wadda take ta gaskiya kuma a fili take.
Na'am.
Matuƙar al'umma ta zauna, ta tashi tsaye, tana neman na kanta, to an samu sabuban da za su zauna da mutane lafiya.
Na'am. Na'am.
Allah shiga gafarta malam, idan har ya zama na cewa ni na tafi neman na kaina, kai ka tafi neman naka, malam ya tafi neman nasa, waɗancan sun tafi neman nasu, babu wanda zai zo ya so yana da shi ya shiga cikin matsala.
Na'am. Ƙwarai. Haka ne.
Galibi masu tada tarzoma wanda ba su da shi ne. Mutumin da yake da shi ba ya so a tada tarzoma saboda yana ganin cewa zai asara.
Zai asara.
Amma wanda ba shi da shi shikenan sai ce kawai a fasa, kowa ma ya rasa.
A fasa. Haka ne.
To duk lokacin da al'umma ta tashi tsaye tana neman na kanta, to za a rasa tashin hankali don kowa damuwarsa shine abin da zai ji.
Haka. Haka ne.
Sannan yana daga cikin abin da zai iya haifarwa, idan ya zama da cewa mutanen ba su tashi sun nema din ba, kaga za a zama ana cikin talauci, ana cikin rishi.
Eh.
Duk lokacin da kara abu ya rasa, mutum ya rasa abu, ya rasa abu, dan adam Allah Maɗaukaki ya halicce shi da bukatu.
Ƙwarai. Haka ne.
Dole ne sai ya nemi bukatu. To baya neman na kansa, yana da buƙata.
Ƙwarai kuwa.
Ya zai yi? Ƙarshe shine sai calculation ɗinsa sai ba shi wrong. Shi kenan sai je ya ɗauko na wani, ba za a zauna lafiya ba.
Subhanallahi.
Ya kai sara wa wani don ya kwaci abin hannunsa, ba zai zauna lafiya ba.
Haka ne.
A ɗauki kwangilarsa don ya je kashe wani don ya samu wani abu, ba za a zauna lafiya ba.
Ya haure gidan wani, ya tsare wani a hanya.
Ya haura gidan wani, ya tsare wani a hanya duk don ya samu wani abu. Wani ya kwangilarsa, ɗan siyasa ne, a'a wani kawai maƙiyi ne haka, kwangilarsa ya je yana kashe wani saboda ya samu abin da zai sa a jikinsa, ya samu abin da zai sa a bakinsa.
Subhanallah. Subhanallah. Haka ne.
To kaga idan da ya tashi ya nemi nasa, ai ba zai yiwu a ce wani ya zo ya kwangilarsa don wannan ta'addancin ba.
Haka ne.
Ashe kaga wannan ya nuna mana cewa lalle al'umma in dai za ta tashi tsaye ta nemi na kanta, to za ta tsira.
Haka ne.
Kuma wannan shine sirrin da ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin wannan al'ummar na ƙarshen zamani, ƙarshen zamani, annabin ƙarshe, ya faɗakar da mu akan tashi a nemi na kai.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam. To kafin ka zo falalar abun nan ɗin, yanzu ka nuna wancan batu da mutane suke faɗa na abin yi na kawo zaman lafiya. Ma gasgata wani karin magana da Turawa suke cewa an idle mind is a devil workshop.
Eh.
Wai wofantacciyar zuciya wanda bata sanya kanta a wani abin yi ba kamar masaƙa ce ta shaiɗan. Shaiɗan dai ta saƙa wa zuciyanka dan bayi da abin yi.
Ai shi ne kaga nassin abin da na faɗa ɗazu, na ce shi ɗan adam Allah ya yi shi da bukatu.
Na'am. Haka ne.
Duk lokacin da ka zauna ga bukatu sun kewaye ka, baka da hanyar da za ka yi, to dole fa ka fara calculation.
Subhanallah.
Ta wace hanya ne za ka fita? Ta wace hanya za ka fita? Tunda baka je ka nema ba, dole za ka tunanin na wani ne. To kaga shi kenan zuciya sai ta ingiza ka, ka je ka ɗauki na wani ko ka saru wani ko ka duk abin da yake faruwa galibi shine mutane ai ko dai ya zama na cewa Sun ƙi tashi su nemi na kansu, ba sa nema, ko kuma sun raina abin da Allah Maɗaukaki ya ba su, sai su ce bari su ɗauko na wani.
Haka ne.
Daga nan shikenan barna ta faru, al'umma ba za ta zauna lafiya ba.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Yanzu malam, in da mu alaƙanta abin yi da zaman lafiya, ma ce suna da alaƙa na ƙud da ƙud?
Ai wato shaƙiƙai ne.
To uwa ɗaya uba ɗaya To.
Uwa ɗaya uba ɗaya suke, ba sa rabuwa. Shaƙiƙai ne, ba sa. Ai kaga shi yasa yana daga cikin sirrin da yasa addinin musulunci zaka ga yana kwaɗaitarwa a rinƙan kyauta ma. Ai saboda rashi yana sa mutum ya zama ɗan ta'adda.
Ka Allah raba mu da shi malam.
Amin, amin. To shi yasa aka ce kowa ya tashi ya nemi nasa saboda kada ya zauna cikin rashi.
Haka ne.
Dan rashi yana daga cikin abin da ya sa mutum ya ta'addanci.
Haka ne. Kaman ka fara za ka faɗa mana kaɗan daga falalar neman abin yi ɗin kamar yadda ya zo daga taskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani abin da ka sani wanda yake mai kyau, to annabi ya yi umarni da shi.
Na'am.
Duk abin da yake mummuna annabi ya yi hani.
Ya
Daga cikin kyawawan abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar, ya yi a aikace, ya faɗa a baki, ya yi umarni a yi, to akwai neman na kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma min nabiyyin illa ra'al ghanam.
Sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Yanzu da ka ɗauko mana da ɗaiɗai kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ka ce daga cikin abin da ya faɗa, sannan ya yi umarni, sannan ya aikata a aikace.
Kaga. Ko sannan aikata. Kaga ya ce ma min nabiyyin illa ra'al ghanam.
Na'am.
Yace babu wani annabi face yayi kiwon tumaki da awaki.
To shi ma abin yi ne.
Ƙwarai sosai.
Na'am. Na'am.
Sahabbai suka ce ya Rasulullah, har kai? Yace ƙwarai. Ina kiwon tumaki da awaki wa mutanen Makka, suna ban ɗan taro da sisi.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zauna haka ba.
Annabi bai zauna haka ba. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ya nuna cewa shi da kansa yana yi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Shi da kansa yana yi. Sannan da ya tashi kwaɗaitarwa annabi alaihi salatu wasalam, dan mutum ya gane cewa ya tashi dai nema ɗin nan shine abin da ake so.
Na'am. Haka ne.
Ya faɗa a baki, ya sa wani ya yi a aikace.
Na'am. Na'am.
Shi wani.
Na'am.
Kaga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafifici, mafi alherin abin da mutum zai samu ya sa a bakinsa, manzo Allah ce min amal yadi.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Shine abin da ya je da kansa ya samu kwabo da taro ya sa a bakinsa.
To. Na'am. A duk abubuwan yi na rayuwa wanda ya fi alheri.
Duk abubuwan rayuwa wanda ya fi alheri, atyabul kasb, mafi daɗin abin nema, mafi tsaftar abin nema shine abin da ka je kai da hannunka.
To. Na'am. Eh.
Ya ce wa kana nabiyullahi Dawuda ya akulu min amal yadi.
Na'am. To.
Annabin Allah Dawudu alaihi salam.
Eh.
Annabin Allah fa Dawud, wanda Allah shi yake cewa inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
Na'am, na ji. Allahu akbar.
Khalifan Allah ne a bayan ƙasa. Fa hukum bainan nasi bil haqqi wa la tabil haqqi fa yudillaka an sabilillah.
Eh. Na'am.
Amma Allah maɗaukaki da wannan baiwar da ya masa, da wannan ɗaukakar da yayi masa, amma Allah Maɗaukaki annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi kansa annabi da annabin Allah Dawud alaihi salam kana ya akulu min amali, bai yadda ya rinka ci daga abin da gwamnatin sa fa take da shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam. Eh.
Yana fa jagoranta gwamnati.
Malam, gashi cikin mutane akwai sama da annabawa kuwa?
Inna kuwa babu, hatta cikin mala'iku babu kamar annabawa, babu.
Amma amma aiki yake da hannunsa.
Aiki yake da hannunsa.
Na'am.
Shi yasa lokacin da wani mutum ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ma'aikin Allah, talauci ya min yawa.
Sallallahu alaihi wasallama. In ji mutumin.
Kwarai ku, haditha na cikin sunan Abi Dawud.
Na'am.
Ya ce talauci ya min yawa ma'aikin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me kake da shi? Ba mu da komai fa. Ya ce me dai kake da shi a gida? Ya ce ba fa wani abu muke da shi ba. Ya ce kaga daga bargo ne muke da shi guda ɗaya. Ya ce kuma sai abin saka abinci guda biyu, masaki guda biyu.
Eh. To.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce to ɗauko bargon da masaki guda ɗaya ka kawo.
An bar masa ɗaya.
An bar ɗaya a gida.
Masaki kaman kwano kenan da mu ce kwano.
Kwano kenan na zuba abinci.
Shi ne abin da ya mallaka.
Shi ne abin da ya mallaka. Manzo Allah ce je ka ɗauko ka kawo.
Ko mutumin nan sahabi ne.
Sahabi ne na annabi alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar.
Ya ɗauka ya kawo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama.
Yanzu malam ma ce ashe mu a yau ma kaman ma ce mun fi su wadata.
Ina za ka haɗa?
Dan sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin sahabban manzon Allah ina za a samu kwalabo irin nakan nan?
Ko irin taka. Bargo da masaki biyu shine arzikinsa.
Bargo da masaki guda biyu. Manzon Allah ya ce je ka ɗauko su.
Allahu akbar.
Ya je ya ɗauko. Manzon Allah ya kaɗa ƙararrawar sayarwa.
Iye?
Ya ce ƙwarai kuwa, ina mai saya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ya ce na saya dirhami ɗaya. Manzon Allah ya ce bai ba sayarwa.
Annabi ya zama shine ma dillalin kayan.
Shi ne dillalin. Ya ce ana sa akhudhuhu bi dirhamaini. Wani ya ce zan saya dirhami biyu. Manzon Allah ya ce an sayar maka.
Ikon Allah.
Ya ba ɗauki dirhami biyun nan annabi alaihi salatu wassalam.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce wannan dirhami ɗayan je ka sayi wani abu a gida ka bari.
Wannan dirhami ɗaya kuma je ka siyo gatari.
Iye.
Ƙwarai kuwa.
To.
Dirhami ɗayan nan ya siyo, ce in ka siyo gatarin ka kawo min, kar ka sa ruwan a cikin kotar, ka kawo min.
Eh. Ma'ana ya kawo ƙarfen daban, ƙotan daban.
Ya kawo yawan kotar daban. Ya kawo, manzon Allah ya ɗauki hannayensa masu albarka ya sa da kansa.
Allahu akbar.
Ya ce to shiga dawa ka rinka yi ci.
Allah.
Kar na ganka sai bayan sati 2.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan mutumin ya ɗauki gatari ya shiga dawa.
To.
Bai dawo ba sai bayan sati 2. Ya dawo bayan sati 2, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rayuwa? Ya ce alhamdulillah.
Rayuwa ta canza.
Rayuwa ta canza.
Wataƙila ya mai da bargo da wancan kwano ɗaya.
Duk zai bayar fiye da wannan. Ya ce rayuwa ta yi kyau.
Allahu akbar.
To kaga wannan fa ita ce tarbiyyar da me?
Eh.
Tarbiyyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan al'umma.
Eh, to yanzu kafin mu wuce nan malam, kenan yanzu irin waɗanda sukan je a ba su a basun nan, za mu iya koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama in ka zo maimakon a bayar ɗin a nusar da mutum shi ma a ɗora shi abin da zai yi.
Ƙwarai, abin da ya kamata kenan. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum yake gaya wa mutane, la tazalul mas'ala.
Na'am.
Roƙo ba zai gushe ba a wajen mutum, yana yi, yana yi, yana yi, har sai ya zama da cewa ranar tashin alkiyama zai tashi laisa fi wajhihi muz'atu lahm.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko tsoka ɗaya babu a jikin fiskarsa gaba ɗaya, naman ya ɗaɗɗaye saboda roƙo da yake yi na mutane.
Eh. La haula wala quwwata. Wato zai tashi horo ko ƙwarangwal a fiska.
Kuma ga rana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Al-Imam Bukhari da ya kawo wannan hadisin a ƙasansa sai ya kawo hadisin kusato da rana. Sai ya ce gashi kuma za a kusato da rana, ga fiska a kwaye.
To. Me fata da nama ma yaya ya ƙare.
Ya ya ƙare, ballantana mutumin da babu fata a jikinsa.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-yadul ulya khairu min yadis sufla.
Sallallahu alaihi wasallama.
Da Allah kullum ya ce hannu mai bayarwa dan shine a sama, al-yadul ulya khairu min yadis sufla.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wanda yake bayarwa ya fi alheri akan mai karɓa. Kullum kai mai karɓa hannunka a sama yake, mai karɓa mai bayarwa, mai karɓa kuma hannunsa a ƙasa.
Hannunsa a ƙasa yake.
To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana wato baƙar ɗabi'a ce ta roƙo.
Sallallahu alaihi wasallama. Eh, ta roƙon. To malam, ina so a daidai wannan gaɓa ka daɗa gaya wa mahukuntanmu da 'yan siyasanmu wanda a yau tururuwa ake zuwa wajensu. Maimakon su ɗauki wannan hanya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wasu watsawa ma suke yi a wajen ɗiban a yi warwaso, a jijjima wasu, a yi kaza, kuma gobe za su dawo su ba su.
Sallama. Subhanallah.
Wata rana ma za su dawo su ba su.
Subhanallah.
Anya malam sun yi gatawa?
Wato kaga masu irin wannan abun sun tara laifuka akan laifuka.
Na'am.
Na farko suna lalata tarbiyyar al'umma. Lalata tarbiyyar al'umma suke yi. Duk wanda ka zo ka fara ka watsa masa ya ɗiba, zai je nemi nasa ne? Ba zai nema ba, zai jira.
Gobe ma zai dawo.
Zai jira sai an zo an watsa.
Subhanallah.
Kaga ɗaya kenan, lalata tarbiyyar al'umma. Na biyu, daga cikin abin da suke nuna alfahari. Dan alfahari ne ka zo kai kana watsa kuɗi, abu masu daraja masu kima, baka ba da shi a mutunci ba, ka zo kana watsar da su, kana watsar da su.
Ƙwarai kuwa. Eh, abu masu daraja ba a ba da shi a mutunce ba. Subhanallah.
Kaga na uku shine bayan kana lalata tarbiyyar masu na kirki kenan, marasa kirki kuma da dama ɗabi'a su ne akai ka same su, kana ƙara musu mummunar wannan ƙarfin gwiwa akan wannan mummunar ɗabi'a.
Haka ne. Ƙarfin gwiwa. Ƙwarai kuwa.
Kaga abubuwa laifi uku, kana saba wa Ubangijinka.
Haka ne. Haka ne.
To kaga wannan yana nuna masu yin irin wannan hali kada su yi tsammanin cewa wai Allah Maɗaukaki zai farin ciki da abin da suke yi.
Haka ne.
Allah baya son irin wannan abu.
Subhanallah. Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Malam, kar mu yi nesa da misalan da kake buga mana. Muna cikin falalar abin yi ne. Ka ce annabi ya faɗi wani, ya aikata wani da kansa, ya yi umarni da wani.
Jayyid. Ya aikata wani abu, ya yi umarni da wani.
Ga wani wanda ka ba mu labari a rayuwarsa ma kwanuka 2 ya mallaka da bargo.
Da bargo ɗaya.
Amma da ya bi karantarwar annabi rayuwa ta canza.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa.
Akwai wasu misalan irin haka?
Misalai suna nan.
Na'am.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wa sallama dan ya nuna mana muhimmancin kowace irin sana'a, yana magana akan sana'ar da mutanen yankinsu suka sani, ya faɗi falalatta saboda su dage akan wannan abun.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Eh. Eh.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo magana akan noma,
Haka.
saboda ya kwadaitar da mutane akan noma.
Haka ne.
Duk da cewa kaga mutanen Makka su ba manoma ba ne sosai, amma tun da yanzu a Madina Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, sai ya zaburar da su akan noma. Cikin falalar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, ya ce babu wani mutum musulmi
Na'am.
wanda zai shuka wata shuka ko ya dasa wata bishiya, dabino ne ko inabi, wata dabba ta ci, Ko wani tsuntsu ya ci, ko wata tsutsa ta ci, kai ko wani ɓarawo ya sata.
Na'am. Na'am. To.
Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce face sai an bashi lada akai.
Har da wanda ɓarawo ya sace?
Har ɓarawo idan ya ɗauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin na cikin Sahih Muslim.
To yanzu malam, ana ƙarfafa ɓarawo ne ko ana rarrashin me?
A'a, ana rarrashin shi mai wannan aikin ya gani cewa shi duk abin da aka yi in an sace ma bai faɗi banza ba. Shi ko ina karago ne.
Na'am na'am na'am.
Karago ne shi.
Na'am.
To kaga shi sa Allah subhanahu wataala ma yake goranta mana mu gane fa falala ce yayi mana, me yasa za mu yi wasa da ita?
Haka ne.
Afara'aytum ma tahruthun?
Na'am.
A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkarun.
Na'am.
Kaga Allah subhanahu wataala ya ce ba ku gani ba ne, ba muku ba wani labari. Wannan abin da kuke shukawa, ku ne kuke tsarar da shi ko mu ke tsarar da shi? Ai Allah ne ke tsarar mana.
Ƙwarai ko.
To ƙasa yanzu da Allah subhanahu wataala ya yi mana, idan muna magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitarwa da noma aka a Madina. Can fa ba su da gonakan in kun kwatanta da Busasshen waje ne.
Busasshen waje ne. Ƙwarai kuwa.
Akwai wuraren da yankin da sai an ɗebo ƙasa a wani wuri a kawo wannan wurin a canza ƙasar wajen dan a yi noma. Mu duk wannan mu da wannan matsala.
Ikon Allah.
Ba mu da wannan matsala a yankin arewa maso gabas.
Yanzu kenan kana so ka ce mana noma ma wani abin yi ne?
Noma muhimmin abin yi, manzon Allah yana kwadaitarwa a kansa.
Musamman a wannan yankin namu ma.
Ƙwarai kuwa, ƙasa ce Allah Maɗaukaki ya ba mu ita wanda za mu yi noma, kuma ana mana ruwan damana.
Ƙwarai kuwa.
Wasu wurin ba sa damana. Sai Saudi Arabia sai lokacin da Allah ya kawo ruwa a ɗage kawai, amma ba wai don lokacin wai damana ta ita ruwa ita ruwa.
Allahu akbar.
To kaga duk wannan addinin musulunci yana kwadaitar da mu ne akan kada mu zama masu kasala. A'a, mu tsaya mu nemi na kanmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa kaga hatta ƴan uwantaka da ya hada da mutanen Madina da mutanen Makka.
Na'am.
Gashi mutum zai ɗauko abin ya ce zai baka masa, ka ce a kai a barka ka nemi naka.
A'a, ban gane ba malam.
Ƙwarai kuwa.
Zai baka bashi ko rance?
Zai baka kyauta.
Kyauta.
Ƙwarai kuwa. Haka Abdurrahman dan Auf ya ce zai baka, ganin gidana zan raba in baka, ga jari, ya ce a Kawai nuna min kasuwa.
Ya yafe. Allahu akbar.
Kafin ka ce me kuma Allah Maɗaukaki ya sanya albarka a ciki, shikenan ya tafi yana ta yana ta yi, sai kawai gashi nan yayi aure.
Shi ya zaɓi da a bashi gara ya wahala ya nema.
Gara ya je nemi nasa.
Ikon Allah.
Shi yasa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda gudun roƙo, wani bulalarsa in ta faɗi a ƙasa yana kan doki ba zai ce miƙo min ba. Allah sai dai sauka ya ɗauka.
Yana ga in yi haka kamar yayi roƙo.
Yana ga kamar ya roƙi wani.
To.
Kamar ya roƙi wani. Haka wasu suka rayu. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala yana kiran wasu sahabbai zai ba su daga baitul mali su ki zuwa.
Ye?
Kwarai kuwa.
Za a ba su amma su ki zuwa.
Za a ba su daga baitul mali amma su ki zuwa.
Inna lillahi wa inna
Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala har faɗa yake ce ku shaida mu, ku zama mun shaida gobe alkiyama, wane na bashi daga dukiyar cancanta na bashi amma ya ki karɓa, saboda kar mu je Allah ya tambaye ni a ce ban bashi ba. Ku zama mun shaida na bashi.
Su dai sun zaɓi nema.
Sun zaɓi kawai su je su nema.
Allahu akbar.
Je su nemi nasu kawai.
Ikon Allah. To Allah shiga fata malam, gashi ka koro bayani dangane da buga mana misalai na abubuwan yi da dogaro da kai. Amma fa lokacin ya kawo jiki. Da haka malam za mu dasa aya a nan. Amma a daidai wannan gaba, in Allah ya ba mu aron wani lokaci, za mu so kaɗan ƙara ɗorawa a kai kafin mu yi gaba.
Allah ya nuna mana.
Muna kuma fatan in mun gayyace ka shiri na gaba za ka samu amsawa.
Allah ya ba mu ikon amsa.
Allah ya sa mu dace.
Insha Allah. Amin, Amin, masha Allah.
Muna godiya matuƙa. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV. Kamar yadda na gabatar a farkon wannan shiri, yau komar tamu ta farauto Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, babban limami a masallacin Umar bin Abdulaziz wanda ke bayan gidan gwamnatin Bauchi a cikin jihar Bauchi. Allah ya sa ka kasance tare da mu, ka ji kalmomi masu tsada tare da buga misalai da malam ya mana. Muna fatan irin waɗannan kalmomi da Allah ya sa malam ya bakunce mu a yau ya faɗa mana, Allah ya kai su zuwa ga udhunun wa'iya, ma'ana kunne mai kiyayewa. Yau kan da mu tsaya a nan. A madadin shi Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, ni Abubakar Muhammad Tarariya nake cewa ku kasance tare da mu a shiri na gaba a wannan tasha mai albarka, Sunna Leƙa Gidan Kowa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi
Turumin sarautar hargitsi garin tsiya ɗai zai daka. Jama'ar musulmi har Kiristoci larura an saka. Na zaman mu tare a North East da cikin ƙasar Najeriya. Duka sai mu rungumi ɗan adam tushe guda ba wariya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya. North East hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin.